Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. To, abin nema ya samu. Kun ga ya cika screen ɗin wayan ma. Me wannan? Bunjum shine garin bunjum. Garin bunjum ɗin da Akaram yake takama da shi, yake bugun ƙirji da shi. Wannan garin bunjum, sinadaran da ke cikin nan sai dai Allah, sai kuma mu da muke haɗawa. Wanda suka siya sun siya, wanda ba su siya ba kar ku sake a baku labari. Garin bunjum gari ne wanda muke kiran shi 3 in 1, kuma mata na amfani da shi, maza na amfani da shi. To, yau akwai bayanin ƙarin bayani akan maganar maza. Akarami, garin ƙara girman nono da hips kuma zaka ce maza za su yi amfani da shi? Za su yi amfani da shi mana. Ta yaya ake so su yi amfani da shi? Mutumin da ya zama ya yi rashin lafiya magashiyan kuma ya warke, amma jikin shi duk ya tamuƙe, jikin shi ya yi rauni, ba kuzari, to zai amfani da wannan garin. In Allah ya yarda, cikin wata ɗaya za ka ga yadda jikin shi zai yi bulbul kuma zai yi ƙiba. Ba wai ƙarin ƙiba yake wancan mahaukacin ƙiban ba, zai sa jikin da ya tattamuƙe duk ya tashi. Haka mace da ta rashin lafiya, dama ita ce aka yi wannan garin don ita, domin ita ce take da tudduna guda biyu, tuddai guda biyu, akwai gaba akwai baya. To, duk lokacin da aka ce rashin lafiya ta samu, to za ka ga gaban mace ya laƙume, ya zube, wani ma ya zama kamar silifas ko aljihun wando, bayan ta ma haka. To, ita ce min babu aula ta amfani da bunjum. Idan kuma a'a, lafiyar ta ƙalau amma maman sun zube ko ba hips ɗin, za ta yi amfani da 3 in 1. Idan kuma akwai hips akwai nono, amma jikinta duk ya yamutse, ya bushe, ya tamuƙe, ba wani abin nan santsi a jikinta, za ki amfani da mai bunjum, zai sa jikinki ya yi ɓulɓul kuma ya yi sheƙi kamar kin shafa wani mai. Babu wani mai da kika shafa, sai dai amfanin shi ne yake amfani a jikinki. Ƙarin bayani domin tambayoyi da suka yi min yawa. Wata za ta ce, to malam, shi kenan aka sha wannan ƙatuwar ledan na wata ɗaya ya isa ko kaza? Bayanin da ban taɓa yi akan shi ba shine zan yanzu. Na sha yi ma wasu bayani ɗaiɗaiku in sun kira ko sun yi tambaya. Wannan garin bunjin kun gan shi yanzu wata ɗaya ne wannan. A ƙa'idar shi, duk matar da take daga shekara 30, daga shekara 30 abin da ya ƙasa, in aka ce 30, 29 da 8, 20 abin da ya ƙasa, ita ce za ta mallaki na wata ɗaya ta yi amfani da shi a ƙa'idar shi, a zubin shi, a treatment ɗin shi, a doses ɗin shi. Idan kuma mace daga shekara 30 ta haura, 31 da biyu har 40 har 50 har 60 har 70, to ita treatment ɗinta, dose abin da za ta yi amfani da wannan gari da kuka gani ɗarkeken nan, sai ta yi amfani da leda biyu. Amma kuma akwai bayani a nan. Idan shekarunki sun wuce 30, ba lazim ba ne, ko in ce ba wajibi ba ne wai sai kin yi amfani da na wata 2. A'a, a ƙa'idar shi na wata ɗayan za a baki, domin kowace mace da irin halittarta, kowace mace da irin damuwarta, kowace mace da irin ƙoshinta. To wata na wata ɗayan za ta yi amfani da shi kuma shekarunta sun kai 50 kuma zai mata, kuma ba ta da buƙatar ƙarawa. Muna badawa ne mu gaya maka sharaɗi, domin komai yana da sharaɗi. Shin za a baki na wata 2 ne zaki, amma yanzu na wata ɗaya zaki karɓa. Idan aka samu duk abin da ake so, la ba'as. Idan kuma akwai sauran abin da ake buƙata, dama mun gaya miki wata 2 zaki, to zaki ƙara. Wannan shine bayanin da babba. Sannan wasu za su ce sun sha na wata ɗaya amma ba wani abu. Akwai bayani a nan, shine shi gari na ƙara girman nono ko ƙiba ko jiki yana ta'allaka ne da yanayin ka kai ko yanayin kiki. Idan ya zamanto kina tare da wata cuta mara lafiya mai cin garkuwar jiki wadda take nukurkusarki, to ko kin yi amfani da wannan garin ba zai miki ba. Idan ke mace ce wadda kike yawan sa abin duniya akan ki, ta tunani, ki ta tunani, abin duniya ishe ki, yau tunanin yau daban, gobe daban, ki ƙi cin abinci, To kan ma ki siya wannan abin, ba zai miki amfani ba. Idan kuma ke mace ce wadda ba kya samun abinci yau da kullum, ƙila a rana za ki iya cin abinci sau ɗaya a rana saboda yanayin babu, saboda yanayin halin yau da kullum, to gaskiya ba lallai ba ne wannan garin ya miki amfani. Zai iya yi miki, zai kuma yi ba zai miki ba, saboda jikinki akwai abubuwan da kika rasa waɗanda suke taimaka ma jikin. Wannan shine a taƙaice. Wannan shine a taƙaice bayani akan abin da ya shafi garin bunjum. Sai daga ƙarshe, wasu za su ce to 'yan mata wanda ba su yi aure ba za su yi amfani da shi ko ba za su yi ba? 'Yan mata wanda ba su yi aure ba ya danganta. Akwai sirri wanda ba sai mun fito mun buɗe ba. Idan kin yi yawace yawace, kin yi murje murje, kin yi taɓe taɓe, Allah ya kiyaye, za ki yi amfani da shi. Idan kuma baki murje murje ba, baki biye biye ba, baki taɓe taɓe ba, halittar ki ce haka haka take, amma kuma ko kina da ƙiba sai ya zamanto ya zube, ko kina da ƙiba sai ya zamanto ya yi faɗi, ko kuma kin yi rashin lafiya kamar yadda na faɗa a baya ya tamuƙe, za ki iya yin amfani da shi. Amma in lafiyar ki ƙalau, haka nonukan suke ƙanana tun da kika taso haka suke har ya zuwa yanzu, to mun fi ba da shawara wannan a bari a yi aure, domin wata tana yin aure za ka ga na shanun sun samu. Wannan shine a taƙaice bayani akan abin da ya shafi bunjum. Sai mun ji ku.